Gaskiya aboki na kamata ka dawo cikin hankalinka. Wannan magana da kake min fa tana kama da wasan yara.
Sau nawa taɓa kawo maka magana akan wannan? Da gaske nake, ban san kuma me zan faɗa maka ka gamsu ba.
To ai magana ce abin mamaki.
A cikin menene abin mamaki?
Magana fa kake ta kuɗi har miliyan 2 a cikin jakan nan.
Ni nake tare da su. Na fi ka sani, tunda ni nake tare da su.
Ka san wani abu ne? Ba wai yawan kuɗin ba ne abin damuwa, a'a abin da za ka yi da su. Kai yanzu za ka ɗauka wannan kuɗin ka sadaukar da yarinyar nan?
Labarin sadaukarwa nawa ka ji a duniya akan soyayya? Soyayya ta mallaki kowane dalilin da zai sa ka aikata abin da zuciya ma bai daidaita a kai ba. Saboda haka zan iya yin komai akan soyayya.
Yanzu in na fahimce ka, kana so ka ce min za ka sadaukar da wannan kuɗi a gurin yarinyar kenan?
Wanda ya sadaukar da zuciyarsa ma, to menene dan ya sadaukar da kuɗi? Kuɗi ba komai ba ne. Ina son Saude. Saude.
Yanzu Sadiq kana nufin wannan jakar kuɗin ce ka kawo min ba mafarki nake yi ba?
Na gaya miki, matukar kika rasa farin cikinki a cikin wannan ƙauyen, to bani da rai. Zan bi kowace hanya domin busawa ranki jin daɗi da kwanciyar hankali in samu miki shi.
Gaskiya dai Sadiq ina alfahari da kai, kai gwarzo ne, kuma irin ka kowace mace za ta so a ce ta samu. Ka cire ni daga cikin damuwa, ka wadata zuciyata da farin ciki.
Ina fatan dai a yanzu na samu tikitin zama cikakken masoyi a cikin zuciyarki.
Ai Sadiq ka wuce zama masoyina yanzu. Ai kai mijina ne. Ina so ka je cikin garin nan ka sanar da abokananka da duk wasu mutane da ke cikin garin nan, ka faɗa musu kayi mata.
Dan Allah da gaske kike? Karfa farin ciki ya sa ni tsalle.
Duk abin da nake faɗa maka daga cikin zuciyata nake faɗa maka. A halin yanzu Sadiq na matsu ka zama mijina.
Masoyiyata, ki maza ki ɗauki wannan kuɗin, ki je ki kashe matsalar da ta zo ta addaba zuciyar masoya. Ki je ki kashe wannan kuɗin masoyiya.
Dole in ɗauki wannan jaka, saboda wannan jaka ita ce za ta zama sanadiyar wanke zuri'ata daga cikin tashin hankali da bala'i da ƙangin da muka shiga. Dole in shiga gida da wannan
Ki je ki kashe kuɗi masoyiya.
Wai ba kayan ka mana ba?
To kwana 3 fa baka biya ni kuɗi ba.
Na sani shine na ce maka ka je zan baka, zan haɗa ma duka kuɗin in baka mana. A'a kana damu na.
Kai in da baka ban ba.
Kakka dawo ban baka ba.
Eh kai in da baka ban ba.
Kai na ga kana mun wani surutu da Allah kai shiru da Allah, in baka ba zan karɓi raken nan karya kuma wallahi ba zan bada ko sisi ba.
Kaga tunda ya ce
zan dawo an jima.
Jika. Ni fa ka san menene? Wallahi na fara kiyasta yadda zamana na birni zai kasance, har yanzu na rasa yaushe buri na zai cika.
Ai wannan burin naka mutumi na ba zai taba cika ba, saboda na fuskanci wallahi da zarar ka sa kafa ka bar ƙauyen nan ba za ka sake dawowa ba.
Kaga malam, kar ka ga laifin sa. Ko ni da nake shiga binni wallahi tallahi da na san buri na zan cika, wallahi tallahi ba zan dawo ƙauyen nan ba. Me zan zo in yi a
Gane mun hanya, gane mun hanya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Me faru?
Jamilu wurin ka zo.
Kamar ya waje na kika zo? Me?
To ka taso mana tunda ka ga na zo gurin ka, ai ina so mu magana.
Ka.
Me faru? Menene? Me?
Ah, to ka saki fuskar ka mana.
Kamar ya saki fuska na. Me yake faruwa ne?
Kai me yasa kake haka ne? Ka san idan abu ba mai muhimmanci ba ne ba zan zo in ce maka ka gani ba. Kuma na tabbata wannan abin da zan nuna maka baka taɓa ganin abu a rayuwarka da zai saka farin ciki irin shi ba.
Wai menene ke na ta wani abu mai amfani? Me abin mai amfani?
Mu je dai ka gani.
A ina?
Gida.
Kamar ya gida?
Can gidanmu.
Na rantse miki da Allah muka je wajen, wallahi tallahi in har muka je ban samu abin da zai sa ni farin ciki ba, billahi lazi sai na yanke miki jin daɗi wallahi. Ina zuwa. Mu je. Kin ga Allah. Waya kike ta jana cikin gonan mutane ko shari kike so ki yi min ne?
Kai me yasa baka da haƙuri ka biyo ni ka gani?
A to sai jana cikin gonan jama'a kike a? Me ya faru? Me wannan?
Gashi.
Me?
Kuɗi.
Kuɗi kuma?
Dama menene ka ce ya hana ni aure da kai?
Kuɗi.
To ga sunan buɗe ka gani.
Sau da bana son rena hankali fa. Kin ga irin wasannin da kike min wallahi tallahi na duba wannan abin na tabbatar babu abin da kike min magana ba ne, wallahi sai na bata miki rai sosai fa.
Na ji na yadda buɗe ka gani.
Saude? Kai, waye baki kuɗin nan?
A wajen Sadiq.
Me kika yi mai?
Zuwa ne na raina mai wayo na kwaso kuɗaɗen.
Anya Saude?
Saudatu, Saudatu, ga kyau ga tsafta.
Gaskiya wannan kirari da kamun, idan da a ce a cikin nutsuwa nake, da ka ga ladan da zan baka na sani wannan farin cikin.
Wa ya taɓa min ki?
Kai dai bari kawai, ai sha'ani kawai.
Kin ga, ki faɗa min idan damuwarki bai cakuɗa jikina ba, ban cika cikakken zama masoyinki ba.
Wani lokacin barin damuwarka a cikin zuciyarka ya fiye maka akan ka faɗa kuma ba za a iya maka maganin.
Kin ga, ki faɗa min me yake damunki. In dai ana kashe ta, to zan zama jarumi domin kashe miki damuwarki. Saudatu, ki faɗa min damuwarki.
Mahaifina yana shirin bani dama in fito da duk wanda nake so domin a aura masa ni. Ni kuma ina so na sanar da kai kwatsam kawai wani gagarumin matsala ta faru a cikin gidanmu.
Subhanallahi, ki ci haddani a cikin matsalar.
Akwai wani mutum a birni ne da yake bin mahaifina kuɗaɗe. Ya ba wa mahaifina kuɗin ne akan ya sai masa wake a nan ƙauyen. Kuma sai ɓarayi suka kwashe kuɗin. Yau muna tashi muka samu labarin cewa an maka mahaifina a kotu. An turo mai da sammaci, kuma idan bai biya kuɗin ba za su zo su kai shi gidan kaso. Kuma wallahi mahaifina ba shi da kuɗin. Shi yasa ma ba na so na faɗa ma kowa wannan maganar.
Ki haƙuri, ki daina kuka. Nawa ne kuɗin?
Kuɗin fa suna da yawa. Miliyan 2 ne.
Miliyan 2? Ah, kin ga, shiru, karki kuka, karki kuka. Shiru, ki shiru.
Shi yasa ma ba na so dama na faɗa ma kowa.
Ki shiru da Allah da Annabi. Kin ga, yaushe za su zo su amsa kuɗin?
Nan da kwana 2.
Nan da kwana 2. To shikenan. Karki kuka, bana son in ganki kina cikin damuwa, kin ji? Ki share hawayenki. Babu damuwa, za a san yadda za a yi, kin ji? Ki shiru da Allah, karki kuka. Ta yi murmushi. Yawwa.
Saudalata. Wallahi tallahi yanzu na tabbatar ke masoyiya ce ta gaske, Saudala.
Ai dama na riga na faɗa maka babu abin da ba zan iya yi akan ka ba.
Ai duk macen da za ta iya kasada akan wannan abun to ba ƙaramin masoyiya ba ce.
Yanzu abin da ya kamata mu yi shine, kaga kawai turowa gidanmu zaka ɗaura mana aure. Kaga ko da wannan abin ya fashe, kaga mu dai mun riga mun yi auren mu, kuma me zai faru sai dai ya faru ko?
Karki damu Saudala, yanzu abin da nake so da ke, babana yayi tafiya, ya tafi ƙauyen ɗan Marki, ko ba gaskiya ba? Ki bari babana yana dawowa, kan ya shiga gida a hanya zan haɗu da shi. Ai maganar aure kuma ta ƙare, Saudala.
Shi yasa nake son ka musu.
Ke bara an ga miki fa, ba abin da ba zan iya yi ba akan ki ba. Yanzu abin da nake so da ke shine, ya kamata mu bar wajen nan Saudala. Kin ga mutanen ƙauyen nan, wallahi karki mamaki idan sai yanzu yana kanmu. Kin gane? A a a a a, haba Saudala, ya hagu sai ne dama. Baki san mutanen ƙauyen nan ba, idan suna kanmu. Kin gane? Ki bari haɗuwa sai ranar da za a ɗora mana aure. Ko ya kika gani?
Kuma fa haka ne. To jika jika.
Shi ne ai.
Na ce kayan ku an riga an loda komai an tura muku, na ba wa direba lambar ku, yana zuwa zai neme ku. Na ce na ba wa direba lambar ku, a so nawa zan gaya maka magana?
Salamu alaikum.
Alaba da haƙuri malam. Kana ji na? Saboda haka da ya sauka a tasha zai kira ku sai ku zo ku ba shi.
Malam, magana nake yi ne.
Na ce maka alaba da haƙuri ko bara dole ce.
Da kuɗi na fa, babara na zo ma ba.
Eh?
Da kuɗi na.
Baƙo ne kai?
Ba bako ba ne, da kuɗi na. A'a, na zo tambaya nake so na ma.
To ai sai kai bayani.
Amma alaikum salam.
Salamu alaikum. Ina gajiya? An zo lafiya?
Lafiya lau. Lafiya lau.
To abin da za a yi mu ƙara nan gaba mu tattauna sai in ji me kake tafa da shi. Allah sarki. To kaga daga nan idan muka tsaya a nan ina ganin kamar zai fi. Kace kai baƙo ne.
Bako ne wallahi.
Eh, ai kisa nace miyo nan gurin saboda ka san mutanen nan akwai ɓata gari, mutane suna zuwa cikin mutanen kirki so su lalata mana mu'amala. Shi sa ai nace miyo da to ya hanya.
Wallahi tallahi. Lafiya lau wallahi.
Allah sarki, daga ina kake?
Wallahi daga tada kura.
Tare ƙura?
Wallahi.
Allah sarki, ashe dan uwa ne ya su Bala. Allah kai, ai Bala mutumin kirki ne, mun rayu da shi a nan.
Lafiya lau wallahi.
Bala mun sha kwana a ƙarƙashin mota da Bala. Wallahi farkon zuwa na garin nan Bala ba hidimar da mun ba. Dan haka duk mutumin da ya haɗa gari da Bala wallahi dole mu mutunta shi. To me ke tafe da kai?
Wallahi dama tafiyo na yi na zo nan, to ina so in dan nemi masauki ne, dan nuna min inda zan dan saukan Ko biyan kuɗi ne na yi saboda zuwa gobe ina so in ɗan yi siyayya ne.
Ai tun da ka tafi balazance ya ƙare. Abinda nake so da kai yanzu, da ka je ka kama wani gurin kwana, saboda waɗannan mutanen kidnapping, sai ka ji ana magana cewa sai kun ba da dubu kaza za mu sake shi. To gwara mu je mu baka masauki tunda dan uwa ne kai.
Gaskiya ne.
Wallahi kuma gashi ka sha tafiya daga tare kura ka zo.
Sosai fa.
Duk gashi ka yi kura.
Wallahi na A'a, mu je mu je, kar ka damu.
To kawo jakar a riƙe. A ya ka kai da kake daga tare kura.
Kar ka damu.
To shikenan mu je.
Ni wannan gyaɗan ce miki fa na yake siyo na 50 ga baki ɗaya ɗarin da yake hannuna, sai ki je ki lodo gyaɗa har na 70.
To ai mama, na ga kina so ne, shi sa na siyo miki da yawa. Kuma kin ga ai da daɗi ko?
A da daɗi, yau gyaɗan nata yayi daɗi.
Yawwa, ke Saude, kin gamsu da cewa lallai lallai iyayen yaran nan ba za su zo ba? Tun safe suka ajiye ni a cikin gidan nan suke cewa ga sunan za su zo, za su zo, har yanzu ba su zo ba, gashi yamma ta yi.
A'a baba, ai musu uzuri, ina tunani ko wani abu ne ya ajiye su.
To ko ma menene ya ajiye su ba su zo ba, ina so in san abin da ake ciki gobe goben nan.
Babu yadda za a yi a ce mutumin da yake son ɗanka dare ɗaya izo ice baya so. Kai musu uzuri, kila wani abin ne ita su.
To goyi da bayanta, goyi da bayanta, kina kare ta. Idan har da gaske son ta yake yi din da yake cewa zai turo, me yasa ba su zo ba har yanzu? Wa ya sani ma ko bai faɗa musu ba, kawai gaya muke ya ce za su zo, ya zo nan da ni a cikin gidan nan. To ba zan yarda da wannan ba. In har ba zai turo iyayensa su zo nan gidan ba, kan in ƙara ganin ki da wannan yaran.
Za ma su zo insha Allah.
Kwaɗa mun zogalen nan kafin dawo.
A dawo lafiya. Ke ma ki samu ki musu magana ko me yasa ba su zo ba?
Au, a Hajiya Saudi, barka da zuwa.
Barka dai.
Bismillah.
A'a, alhamdulillah, na gode. Da Allah abokinka bai karaso ba?
Abokina, wanne kenan?
Jamilu.
Oh, Jamilu awe? Da alamu dai bai gaya miki ba.
Ban gane ba, ya Hausar bai gaya ba, me bai gaya min?
Wallahi ya fasa birni, kuma dai in taƙaice miki tafiya ma ba irin wacce kika sani ba. Tafiya wacce ba zai dawo ba, dan ya sai da gonakin su gabaki ɗaya. Ya tattara kuɗi ya fasa can. Dan in taƙaice miki bayan ya je ya dan samu arziki a can ma aure ma a can zai yi. Ke ni ma fa nan da ke gani jira nake daga ya dan samu dan hanya ta buɗe, kin gane ai. Dan turo min nima in san in same shi a can, dan ƙauyen nan a bushe yake, kin ga irin abin da muke ta ci fa.
Jabin kuɗi masu haɗarin gima, jabin kuɗi masu sanya tsangwamar juna, ko da zarra ba a yi wa dila.
Me ya faru ne?
Eh, kamar yadda nake da manya-manyan motocin hawa a Abuja, mutane sun ɗauka haka na tanaji manya-manyan motocin hawa a cikin jihar Kano, saboda sun ga ina zuwa ne akan jirgi, amma kuma ina hulɗa da manya-manyan motoci a jihar Kano. Ko kun san menene sirrin? Ina hulɗa ne da 24 hour car rental service waɗanda suke cikin birnin jihar Kano a cikin jihar Guest Palace. Su suke tanadar mun duk wasu manya-manyan motoci da nake amfani da su.
Saboda tsabar nisan da ke tsakanin Maiduguri da Kano, ba kasafai nake jure tafiyar mota ba, nakan biyo jirgin sama ne. Amma ina zo Kano, 24 hour car rental services su ne suke ɗaukar ɗawainiyata da kuma zirga-zirgar da nake a nan cikin garin Kano.
Wani abu da yake ƙara faranta min cikin mu'amala ta shine tanadar min da hotel da suke yi kafin in ƙaraso.
Bayan zirga-zirga ta awa 24 da na yi da Car Rental Services, a yanzu kuma ina da wani uzurin a Jigawa. Ba ni da damuwa, an shirya min mota.
Yes, mai yiwuwa kai ma irina ne wanda saboda yanayin tsaro ba ko ina kake iya shiga ba. To kada ka damu, 24 Hours Car Rental Services bayan sun tanadar muku da motocin hawa, sun tanadi securities domin kare lafiyar ku.
A lokacin bukukuwanku, wane tanadi kuka yi wa motocin da za su ɗauko amarya?
Ku yi bukin motoci a 24 Hour Car Rental Services. Za su tanadar muku da manyan motoci masu kima wanda za ku ɗauki amarya ku kai tsaye a mutunci.
24 Hour Car Rental Services wani tsari ne da ke ɗauke muku ɗawainiya ya kuma kare mutuncinku a duk inda kuka je bakunta. Ku yi bukin motocinmu domin ɗauko ku daga airport ko kuma wani wurin da kuke da buƙata. In yi so kuna sauka Kano mu yi muku tarba irin ta sarakuna. Muna tanadar da abokan hulɗar mu hotel idan suna da buƙata. Ku yi bukin motocinmu domin shagulgulan biki, kama daga ɗaukar amarya da dai sauransu. Kuna iya yin rentin ɗin motocinmu domin ku yi balaguro daga Kano zuwa wasu jihohi.
Ba mu yarda ku wahala. 24 hour car rental service, muna da tsari na awa 24.
Kai jama'a, daga gani na siya wannan atamfar shine kowace daga cikin ku ta je ta siya.
Ai shi abu mai kyau idan ya fito kowa rububi yake ga ya mallaki nasa.
Dukkan ku nan atamfata ta fita kowace kyau.
Gaskiya dai.
An fara lafiya nake jin hayaniya.
A yauwa mai shadda, sani da zuwa. Da Allah ina so ka nuna min a cikin 'yan matan nan a tamfan wace ce tafi kowace kyau a cikin.
To fa. A ina ake samun waɗannan rantsatsin atamfofin da na ga kun saka? Gaskiya 'yan mata kun yi kyau.
A manyan shaguna huɗu na Tahir Investment Limited da ke nan birnin Kano.
Da kuma duk wani manyan shaguna da ƙanana da ake sai da atamfofi.
To, me ce suna atamfar?
Super Grand Holland Disco.
To, tabbas na samu hanyar da zan burge budurwata. Za ku iya samun waɗannan galla-gallai atamfofi na jikin 'yan matan nan a shaguna guda huɗu da suke Tare Investment da ke cikin kasuwar Kantin Kwari da dukkanin sauran manya-manyan shagunan da suke kasuwar Kantin Kwari ƙananu, duk za ku samu wannan atamfa mai suna Super Grand Holland Blisco. Kada ku sake a baku labari.
A matsayina na hamshakin ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, ina hulɗa da mutane daban-daban, ban da lokaci a gida, haka kuma a waje. Shi yasa nakan ware lokaci na musamman na zo Giant Barbers Shop da ke Lebanon Club ko kuma reshensu da ke Tahir Guest Palace a nan Kanon Dabo domin a yi min aski. Yin aski a Giant Barbers Shop yakan sanya matasa su yi rububin manna postata, har ma suna yi min kirari da sai matashin dattijo.
Saboda yanayin aikina da kuma yadda nake yin sa akai-akai, hakan yana sa ina tara wa jikina gajiya sosai. Yau na yi sabon waƙa a nan, gobe na yi sabon fim a can. Abun fa babu sauƙi, dalilin da yasa nake zuwa nan. Zenith Barber Shop, a nan nake zuwa nake kalkale fuskata ta yadda masoyana ba za su ga wata alama ta gajiya a fuskata ba.
Da ban kasance jarumi mai shirya fina-finan Hausa ba, to da na zama ƙwararre wajen buga table tennis. Idan kuma kana tunanin akwai cinta, to mu haɗu da kai a Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. A nan za a gane cewa ba rawa da waƙa kawai na iya ba.
A koda yaushe idan na shiga cikin ƙawayena ko kuma cikin taron biki, ƙawayena suna yawan cewa da zai yi da mun yi musanyen ƙafa saboda yanayin tsafta da kulawa da ƙafata take samu.
A ɓangaren aski, gyaran fuska, gyaran kafa, wasannin motsa jiki kamar irin su sunuka, table tennis, PlayStation, a can Baba Shop da ke Lebanon Club ko kuma reshenmu da ke Tahir Palace, mu ne na ɗaya a faɗin jihar Kano. A Gent Baba Shop da ke Lebanon Club, kwastomominmu su ne sarakunanmu.
Wata ƙarin garaɓasar ma, idan ka zo da yaranka, askin su kyauta ne. Kai, gani ya kori ji, sai kun zo za ku tabbatar da haka.
Wato ni ma abocin zaman gida ne, idan ka ga na fita aiki ne kai ni. Shi yasa nake jin daɗin services na Gent Barber Shop wanda suke zuwa har gida su yi min aski ko gyaran kafa ko kuma gyaran fuska, wato ni da yarana.